To jama'a, albishirinku, yaro da babba, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, albishirinku, tabbas nesa ta zo kusa. Abin da kuke mutuƙar muradi, kuke mutuƙar so ya zo, to fa ku sani cewa a yanzu Allah ya kawo shi, lokacin ya zo. Ina ma abota son su shiga wannan babban masana'anta ta Kannywood? Ina mutanen da suke mugun so su gansu yau su ne suke buga acting a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? Ina mutanen da suke so su ga suna fotuna da jaruman Kannywood? Ina mutanen da suke so su ga suna waƙoƙi a cikin masana'antar Kannywood? Haka zalika, ina mutanen da suke buƙatar su ga yau suna shirya fina-finai a cikin masana'antar Kannywood? Ina mutanen da suke so su ga sun zama furodusosi a cikin masana'antar Kannywood? Ina mutanen da za su dinga haɗa sound a cikin masana'antar Kannywood? Ina mutanen da suke burin da su zama edita a cikin masana'antar Kannywood? To fa ku sani cewa gabaki ɗayanku, albishirinku, domin nesa ta zo kusa. A yanzu a wannan lokaci kuma a daidai wannan lokacin da muke tare da ku, ku sani cewa muna ɗauke da babban fim, wanda fim ne dogon fim mai dogon zango mai kuma dogon zamani, wanda a yanayin labarin fim ɗin an shirya mishi babban jarumai da yawa, ma'ana za a zuba jarumai da yawa, mata da maza, amma mafi yawanci mata ne. Ba don komai ne yasa aka shirya wannan fim ba, sai don farin cikin ku masoya mata da maza. Domin fim ɗin nan da aka shirya fim ne wanda nan da ƙanƙanan lokaci za a fara aikin fim ɗin. Ba komai ne yasa za mu fara aikinsa ba, sai don kawai mu ga mun cika muku burinku. Fim ne za a tsara shi, ko kuma in ce muku ma aka tsara shi, wanda idan ya fara tun daga na ɗaya ba zai ƙare ba har sai ya je na 55. Ba don komai ba sai don mu ga cewa dukkan wani bawan Allah da ya cike mana fom ko baiwa Allah ita kanta shi kansa ya samu damar da zai shiga cikin wannan babban fim. Kuma mafi yawancin fim ɗin a cikin gari za a yi shi da kuma cikin ƙauyuka. Za a haska gurare daban-daban, kuma ba a iya gari ɗaya za a yi ba, za a je gurare daban-daban. Za a je Jos za a yi fim ɗin, haka zalika za a je Katsina za a yi fim ɗin, za a je Jigawa State za a yi fim ɗin, bugu da ƙari za kuma a tsaya a cikin Kano za a yi fim ɗin. Fim ne wanda aka tsaya aka shirya shi ba don komai ba sai don gudanar da rayuwa. Ya yanayin rayuwa take? Ya za a yi ka gane masoyinka? Ya za a yi ka gane maƙiyinka? Ta wace hanya za ka samu kuɗi? Kuma ta wace hanya za ka salwantar da shi? Ta wace hanya iyaye za su iya baiwa 'ya'yansu tarbiyya? Ta wace hanya 'ya'ya za su iya kula da iyayensu su yi musu ladabi da biyayya sau da ƙafa kamar yadda ake buƙata? Kuma ta wace hanya ƙaramin yaro zai iya kula da kanshi? Haka zalika ta wace hanya ƙaramar yarinya za ta iya kula da kanta? Ta wace hanya namiji zai iya samun matar da zai aura? Kuma ta wace hanya budurwa za ta gane mijinta, ma'ana saurayinta wanda yake santa da gaske? Bugu da ƙari, ta wace hanya kowa zai iya fuskantar rayuwa? Sannan fim ɗin ya ɗauko abubuwa daban-daban. Akwai ɓangaren kidnappers wanda ake fama da su a faɗin duniya baki ɗaya. Akwai ɓangaren 'yan kidnapping, ma'ana masu sace mutane, masu garkuwa da mutane, su kansu ba a ba su a baya ba, domin an ɗauko ɓangaren su, su kansu za mu yi amfani da wannan damar domin ƙara wayewa da mutane kansu. Sannan bugu da ƙari, akwai ɓangaren masu kuɗaɗe, masu kuɗin da suke wulaƙanta talakawa, su kansu ba a ba su a baya ba, su kansu za su taka muhimmiyar rawa domin gudanar da akatin yadda ya kamata, kuma domin a ƙara wayewa da al'ummar musulmi kansu. Akwai ɓangaren malaman addini waɗanda suke ci da addini, ba su san komai ba amma su dinga nuna cewa su sun san komai, ma'ana su na Allah ne. Akwai kuma ɓangaren malaman addini waɗanda suke da matuƙar ilimi amma ba sa amfani da shi. Bugu da ƙari, akwai ɓangaren bokaye waɗanda su kansu sun san gaskiya amma suke take ta.
Sannan bugu da ƙari akwai ɓangaren 'yan bindiga daɗi, ma'ana 'yan harbe-harbe, su ne 'yan fashi, 'yan daba masu tare hanya da kuma masu tsallaka gidajen mutane. Sannan bugu da ƙari akwai ɓangaren rayuwar makaranta, yanayin yadda karatun boko yake gudana a cikin faɗin duniya baki ɗaya. Sannan akwai ɓangaren karatun addini, yadda yanayin karatun addinin Musulunci yake gudana na Islamiyya da kuma na allo. Sannan bugu da ƙari akwai ɓangaren talakawa, waɗanda yanayin yadda talakawa suke rayuwarsu da yanayin godiya Allah su da kuma yanayin rashin godiya Allah su da yanayin munafurci da kuma yanayin abubuwa. Sannan akwai ɓangaren aikin ofis. Kai, idan na ce zan baku labarin abubuwan da aka ebo a cikin fim ɗin nan, zan iya ce muku za mu iya kwana in ne muku bayani a kan shi. Kuma ku sani cewa fim ɗin nan an tsaya an tsara shi yadda ya kamata, kuma an fitar da shi yadda ya kamata, ba don komai ba sai don kawai a faranta muku rai. Kuma fim ɗin an kashe mishi kuɗaɗe sosai tun kafin a fara aikinsa, domin ɓangaren kamarorin da za mu yi amfani da su daban suke, haka zalika su kansu kwamfutocin daban suke. Fim ne wanda muka shirya mishi kashe kuɗi sosai, ba don komai ba sai don farin cikin ku masoya. Me nake nufi da masoya? Masoyana waɗanda suke matuƙar bibiyar labaranmu, waɗanda suke matuƙar bibiyar labarina. Mutane da yawa, ɓangaren mata da ɓangaren maza, yara da manya, tsoho da tsohuwa, babba da yaro. Mafi yawancin mutane da yawa suna yawan ɗaukar namba na, musamman ma mata. 'Yan mata da yawa suna yawan ɗaukar namba na su kira ni, wasu kuma su yi min magana ta WhatsApp, wasu kuma su turo min text message. Kaɗan daga ciki, wasu suna so mu yi abota da su, wasu kuma suna so mu yi soyayya da su, wasu kuma don aure suke sona, wasu kuma suna so kawai dai mu dinga chatting da kawai, wasu kuma muryata suke son gani. Akwai waɗanda suke tasowa tun daga wata uwa duniya, gari daban-daban suke zuwa guna ba don komai ba sai don kawai su gani, su ga ya nake. Wasu kuma babban burinsu kawai su gani su farin ciki. Wasu burinsu na haɗa su da 'yan wasan Hausa, wasu burinsu na sa su a cikin fim ɗin Hausa. Akwai mata da yawa waɗanda suke da matuƙar wannan burukan, ya za a yi su ga sun shiga wasan Hausa. Waɗanda suke min magana akan suna mugun so su shiga wasan Hausa, ba zan iya cewa ga adadinku ba, kuna da matuƙar yawa. Mata da maza suna yawan yi min magana, kamar yadda na faɗa a baya, wasu suna yawan kirana, wasu kuma sukan yi min magana ta WhatsApp, wasu kuma sukan turo min text message. Sai dai amma kaɗan daga ciki akwai waɗanda ba sa yi min uzuri idan suka kira ni a waya ban ɗaga ba, ba sa yi min uzuri, ba sa duba yanayin aikina. Ya kamata a ce ku dinga duba yanayin aikina. Ba kowace waya na isa i dinga ɗagawa ba. Idan na ce zan dinga ɗaga kowace waya, to fa wallahi ba ma zan moru ba. Haka zalika ga waɗanda suke mun magana a WhatsApp, mutane da yawa suna yawan yi mun magana a WhatsApp, suna cewa ba ne musu reply. Mutanen da suke mun magana a WhatsApp suna da matuƙar yawa, ban isa in ce kowanne zan duba shi ba. Don haka sai dai in ce ku ci gaba da bibiyata. Kuma wanda yi min magana a WhatsApp ban mishi reply ba, ya yi haƙuri ya ƙare mu. Wanda ya kira ni a waya ban ɗaga ba, ya yi haƙuri ya ci gaba da kirana. Haka zalika wanda ya turo min da text message ban mishi reply ba, ya yi haƙuri ya ci gaba da turo min. Akwai mutane daban-daban waɗanda suke bibiyata a Facebook ɗina da kuma Instagram ɗina, wanda mutane da yawa suna matuƙar bibiyata ba don komai ba sai don su ga sun shiga wannan babban masana'anta ta Kannywood. To fa ku sani cewa a yanzu an tsaya an tsara muku fim mai dogon zango wanda tun daga na ɗaya har izuwa na 55, kuma ba don komai ba sai don burinku, cikar burinku, domin farin cikinku shine namu. Ku sani cewa za mu fara sai da fam ɗin nan nan kusa a daidai wannan lokaci, kuma a cikin wannan satin da muke ciki, ba don komai ba sai don mu san adadin mutane nawa za mu yi ba. Kuma ku sani cewa akwai rahazal da za a yi, ma'ana interview da Hausa, in ƙare muku gwari-gwari in ce muku za mu tantance mutane domin kowace mace mu ga acting da ya kamata a ce An bata kowace muga gurin da ya kamata a ce ta dace da shi. Haka zalika kowanne namiji muga gurin da ya kamata a ce ya dace da shi. Ku sani cewa wannan fim ɗin mun shirya shi ne ba don komai ba sai don farin cikin ku masoyanmu masu bibiyar labaranmu. Wannan fim ɗin da yarda Allah duk sati za a dinga fitar da shi, kuma don farin cikin ku aka shirya wannan fim ɗin. Kuma dukkan wani in dai mutum ya tabbatar ya siyi fom ɗinmu ya cike shi, to ya sani cewa tabbas dole zai fito a cikin fim ɗin da yarda Allah. Ko da a ce bai fito da yawa ba, to fa tabbas akwai gurare da yawa da zai fito. Kuma ku sani cewa ba wai iya wannan fim ɗin aka shirya ba, akwai fim ɗin da shi kansa a yanzu ana kan rubuta shi, shi kuma iya zallar mata ne gabaki ɗaya za su fito a ciki. Ko namiji ɗaya ba a buƙata cikin fim ɗin, gabaki ɗaya mata ne ziryan za su fito a cikin wannan fim ɗin da muke ƙoƙarin rubutawa nan gaba kaɗan, amma bayan mun gama aikin wannan fim ɗin. Masoyanmu, dama ce gare ku ga masu buƙatar shiga wannan masana'anta ta Kannywood, ga masu buƙata su ga suna harkar fina-finai, dama ce a gare ku. Ga namba na nan za ku iya ɗaukar shi domin buƙatar ƙarin bayani, mace ko namiji, yaro ko babba. Ga mai buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓa ta, ko kuma in ce muku ku ci gaba da bibiya na a YouTube channel ɗina mai suna Real Ɗan Mama TV ko kuma AA Boka TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da na ɗora muku ku samu, domin farin cikin ku shine namu.